Dakarun sojin sama sun kashe 'yan bindiga da dama a harin da suka kai dajin Dambarau. Rundunar Sojan Saman Najeriya NAF ta ce rundunar atisayen Hadarin Daji ta lalata wani sansanin 'yan bindiga tare da kashe da dama daga cikinsu a wani hari da suka kai dajin Dambarau da ke jihar Zamfara. Babban burina na shiga aljanna, in ji Ministan Buhari. Ministan Sufuri kuma tsohon gwamnan jihar Rivers, Chibuike Rotimi Amaechi ya bayyana farin cikinsa na cika shekaru 54 da haihuwa, inda ya ce a yanzu babu wani babban buri da ya rage masa illa na shiga aljanna idan ya mutu. An buƙaci Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya yi murabus. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan Arewa masu rajin samar da ci gaban dimokuraɗiyya NADP ta soki lamirin Mai Martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, inda ta nemi ya yi gaggawar yin murabus daga masarautar Kano don kare mutuncin masarautar. Kemi Seba ya buɗe cibiyar Panda Center. Kemi Senda ya buɗe babban katafaren cibiyar kasuwanci ta farko a Afirka don haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka tare da kasuwanci musamman na Yamman Afirka a nan garin Cotonou a ƙasar ta Benin. Gasar ɗan jaridan da ya fi ƙwarewa. Sakamakon gasar da aka gabatar ya fito na 'yan jaridu zakarun 'yan jaridu na ƙasar Togo, inda mutane 16 daga sashe na daban-daban na jaridun ƙasar Togo wanda ya haɗa da jaridun rubutu da jaridun yanar gizo da gidajen rediyo da gidajen talabijin ya samu armashi ta inda aka rarraba kyaututtuka masu ƙima ƙwarai da gaske ga zakarun da suka lashe gasar. Shugaba Nana ya tafi ƙasar Australia. A yau ne shugaban ƙasar Ghana Mr. Nana ya shilla zuwa ƙasar Australia don zaman R20. Zaman R20 taro ne da ake gabatar da shi don ci gaban yankuna da ƙasashe da manufar ci gaba mai ɗorewa na SDG. Gwamnati ta sa takunkumi kan bizar Amurka, in ji Aden Barwa. Jakadan ƙasar Ghana a Amurka, Adjei Barwa, ya ce, "Muna zaman tattaunawa don gudanar da samun fahimtar juna tsakaninmu da ƙasar Amurka domin ci gaban 'yan ƙasar ta Ghana." An naɗa Charlotte Osei a matsayin wakiliyar zaɓe ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta naɗa Mrs. Charlotte Osei a matsayin mataimakiyar ta musamman a kwamitin zaɓen ƙasashen Afghanistan da kuma ƙasashen Asiya ta Kudu don shirya gudanar da zaɓen da za a gabatar na shugabannin ƙasashe a Septemban wannan shekarar. Wani ɗan jarida ya rasu sanadiyyar fashewar wani abu a tafkin Chadi. Babban ɗan jarida mai ɗaukar hoto na gidan talabijin ɗin ƙasa, wato Obed Nagbatna, ya rasu sakamakon raunuka da ya ji bayan fashewar wani abu a gaɓar tafkin Chadi. Ana fataucin matan Nijar a kan iyakar Burkina Faso da Mali ta hanyar ƙasar Benin. Hukumar kula da hana fataucin ɗan adam ta ƙasar Nijar wato NAPTIP a turance sun sanar da cewa ana siyar da matan ƙasar Nijar da kan sefa 350,000 zuwa ga masu buƙata a kan iyakokin ƙasar Burkina Faso. Wannan rahoto ne da ya samu ta hanyar ƙungiyar masu tsage gaskiya ta ƙasar Mali. Kiristoci huɗu sun mutu a wani harin ta'addanci a kan coci. Aƙalla mutane huɗu ne suka rasu a ranar Lahadi a cikin wani cocin Katolika a garin Tolpe, arewacin Burkina Faso, inda hare-haren ƙunar baƙin wake da ta'addanci ya fi yawaita a ƙasar ta Burkina Faso. Kisan gillar ɗaya daga cikin manyan jami'an Haftar. Ma'aikatan da ke kusa da Haftar sun tabbatar da kisan gillan babban ɗaya daga cikin jami'unsu mai suna Mas'ud Aldawi, ɗaya ne daga cikin manya-manyan ƙungiyar ta Haftar. Ƙungiyar rajin 'yanta Falasɗinawa ta yi kira ga ƙasashen Larabawa. Ƙungiyar ta yi kira ga tsaida ƙasar Bahrain da za a gabatar da wani shiri na tattalin arziki a babban birnin ƙasar a watan Juni mai zuwa. Sojojin gurguzun ƙasar Isra'ila sun tsare 'yan Falasɗin guda tara. A safiyar yau ne sojojin gurguzu na ƙasar Isra'ila suka durfafi yankin yammacin Ƙudus, inda suka bi gida-gida da bincike, daga bisani suka tisa ƙeyar wasu mutane guda tara daga cikin mazauna yankin.